Sarautan Wahabiyya ake a Saudiya yanzu, kuma da dalili. Kuma yanzu za mu bayyana wa duniya Saudiya ta cire Wahabiyawa daga cikin diwanin musuluncinta a ƙasar. To amma ka ga nan an zo an tara mutane ana musu ƙarya, babu wanda ya isa yanzu ya je ya yi wani abu a Saudiya, wanda ga bidiyoyi fa kwanan nan kowa yana da shi, sai sa bana buƙatar ma in sa. Wazifa a Ka'aba, wazifa a masallacin Makka, a masallacin Madina, ko ina da ina muna zauna muna la ilaha illallah, muna karanto Salatul Fati, wanda kai a wajenka wannan la ilaha illallah da salati wa annabi shine biɗa. To gashi kuma an sa muna yi. To ina wani magana da zaka zo kana wa mutane magana a wannan ƙasa kaza kaza? Wallahi yan uwa, bari ku ji wannan aƙidar da Wahabiyya da irin kiran da suke yi yanzu a Najeriya. Inda Alhaji Balalau zai tafi Saudiya ya je ya yi da Larabci, in ya iya Larabcin, ya tsaya yi da Larabci abubuwan da suke gaya wa 'yan ɗariƙa, kai har da 'yan Shi'a, ya tsaya ya faɗa a birnin Saudiya a ɗauke shi. Ina mai rantsi muku da zatin Allah, in Mamlakar Arabiya Saudiya hukumomin ƙasan suka kama shi, filla kansa za su yi wallahi. Sai dai ya dawo wa rasuhu mafsulun an jismihi, zai dawo an filla kansa. Bai isa ba, ƙasan ta canza gaba ɗaya. Dalili, ga shugabanni yanzu za mu danna maka ƙarara za su faɗa, ba ma kan manhajin Wahabiyya, mun dina. Kaga yanzu dai Balalau ne, kai a Saudiya ba kowan kowa ba ne. To bari mu sa wanda waliyul ahadi, shugaban ƙasan Saudiya, ya faɗa yanzu sun bar kan manhajin Wahabiyya. To wani ƙarya za ku zo ku yi wa mutane? An riga an gane ku, duniya ta ƙare, an cinye ku, an gama. Abinda zai ba ku mamaki, yan uwa, Saudiya a dokokin hajji da ta sa na wannan shekara, ko kun san waye gwarzon shekara da suka cire wanda ya yi dokoki suka ce ya yi tsaftataccen hajji wanda ba irinsa, har suka buɗe mai ɗakin Ka'aba? Ɗan Shi'a ne. Hotunansa yana nan, za ku ga da farin rawani ga shirin yana fitowa daga cikin ɗakin Ka'aba. To ina ra'ayin waɗannan wanda suke zuwa 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa, 'yan bidiya? An riga an gama da ku. Da yake kun fahimci mutanen mu ba sa jin Larabci, sai ku mai da su wawaye. Bayan Saudiyan ta wurgar da manhajan Wahabiyya, ta wurgar. Yanzu a duniya kun zamanto kaman karnuka, kyaman ku ake. Saudiyan tana koran ku, tana koran ma, yanzu za mu danna shaida, tana koran ku. Duniya an kaje irin su Maghrib, su Aljazair, wasu yanki a Misra, su Pakistan, su Kazakhstan, su Afghanistan, duk yankuna da wasu yanki na India, ɗebo littattafan Wahabiya ake, ana zazzaga musu fetur, ana ƙona su. To ina tasirin kun yake? Da haka wannan ishara ne zuwa ga gwamnatinmu ta Najeriya, duk duniya sun guje su, kuma ku guje su, domin duniya ta amince ittifaki ne kawai a tsakanin musulman duniya, duk yadda kuka ga ta'addanci to daga cikin Wahabiya yake, ittifaki ne kawai. Da haka musulmai ba su da abin da su yi su kuɓutar da kansu banda su nuna sun barranta ga Wahabiya.